Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, sunana Zainab Mai Agogo, ɗauke da ci gaban labarin ku mai suna Rayuwar Banuja. Masu kuka a ci gaba da haƙuri. Insha Allah lokacin dariya ya kusa. Malamin da ke gefe addu'a kawai yake yi, ganin yadda likafani ke motsawa kaɗan-kaɗan. Bakon al'amari yake ta gani, ya ma rasa yadda zai yi ya taɓa wannan gawa. Alhaji ne ya yi ta maza ya yi basmala tare da kwance likafanin jikin Junaid, ya ce Allahu Akbar. Hawaye na bin kumatinsa. Baban gida da ke waje yana kuka tamkar ya yi hauka, ya ga malam ya fito daga ɗakin da rawar jiki. A firgice ya ce, "Malam, lafiya kuwa?" Kallon baban gida ya yi na wasu daƙiƙu sannan ya ce, "Bai rasu ba." Cak komai ya tsaya masa. Kalma ɗaya yake nanatawa, "Bai rasu ba, da gaske bai rasu ba?" Sai da malam ya jinjina al'amarin sannan ya ce, "Hakika Junaid yana raye, baban gida." Cikin yanayin tsoro ya shiga ɗakin da malam ya fito ba tare da ya sake cewa ufan ba. Cak kuma ya ja ya tsaya yana murmushi tare da kuka. Ganin hawa yana bin kumatin ɗan uwansa Junaid. Nan ya durƙusa akan gwiwoyinsa yana godiya ga Allah dawo masa da Junaid, wanda hakika sun yi amanna mutuwa yayi. A waje kuwa jikin kowa yayi sanyi kalau jin zancen malam na cewa Junaid doguwar suma yayi ba mutuwa yayi ba. Kana kafin kyaftawar ido wasu sun ɓace wa ganin mutane. Ubangiji kaɗai ya san su, wane ne su da suka zo halartar jana'iza. Haka dai mutane suka fara tsiyayewa tare da alhinin al'amarin Ubangiji. Misalin ƙarfe 4 komai ya daidaita. Jadwal na zaune tare da mahaifinsa da aka yi wa matashi da filo. Ya ɗora tafukan hannayensa akan cinyoyinsa, idanuwansa na limshe, shi kaɗai ya san ciwon da yake ji a maƙogwaronsa. Suna haka hawaye suka sirnano masa. Ya ɗora hannu aka da ƙarfi ya ce, "Wai me ke faruwa da ni ne? Me ke faruwa da ni ne? Dan Allah, wayyo Allah, na shiga uku." Ya faɗa cikin kururuwa. Dafe shi Jadwal ya yi cikin kuka ya ce, "Haba abban Ashna, me yasa kake yin haka? Yadda da kaddara fa al'amarin imani ne." Dan sassauta kukansa yayi ya ce, "Jadwal, wani irin zafi nake ji ƙwaƙwalwa ta na yi. Ji nake yi kamar ba ni ba ne." Ya dan ƙara muryar kuka ya ce, "Ku kai na asibitin mahaukata a gani, kila fa na haukace. Wallahi ba dan kar Ubangiji ya tuhume ni ba, da na kashe kaina na huta da irin azabar da nake ji." Wani irin kuka ne ya ƙwace wa Jadwal mai zafin ciwo bayan ya gangame Junaid da ƙyar ya ce, "Kar na sake jin kalmar kisan kai a bakinka abbana. Ni nan ina fahimtar irin raɗaɗin da kake ji a rayuwarka. Na san ba kowa ne zai iya misalta irin ciwon da kake ji ba, domin ni ma na fuskanci abin da ya faka a rayuwata. Na shiga halin maraici da kuncin rayuwa wanda har yanzu abin bai daina faruwa ba. Abbana," ya kira sunansa. Na'am ya amsa da shi ba tare da ya shafe hawayen idonsa ba. Bakinsa na rawa ya ce, "Ka yi haƙuri, na san kana cikin damuwa matuƙa da jin labarin Hujera, amma na rantse Allah ba zai bar Hujera ta huta ba. Abba, yau shekaru 13 kenan ina kuka mai baƙin zafi, wanda wallahi idan na kware zuciyata na bayyana ya nake ji, wanda ya ji labarin baƙin cikin da ke ciki zai iya yin hauka." Hawaye ne suka buɗe musu a tare, babu mai iya magana. Suna haka Alhaji Alai ya shigo tare da kau da kai gefe bayan ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Tsayawa yayi a baya, baya iya sarrafa kafafuwansa da ke tare da gangar jikinsa, domin komai rashin imanin ka idan kai tozali da uba da ɗansa sai ka girgiza. Saboda yadda suka kankame juna suke kuka tare tare da shafar gadon bayan juna. Gefen su Hujera kuwa tafa take cikin wani yanayi mai wayar fassara da misaltawa wanda ake baiwa labari. Ta yi zufa na keta misali, kafafuwanta sun yi jar kura saboda ba su samu arzikin saka takalmi ba. Duk inda ta wuce sai Allah an ce ta, amma ita ba shine a gabanta ba. Ta rasa ina za ta saka ranta ta ji sanyi, ta rasa tudun dafawa a duniya. Domin a yau da za a bata dama a ce ta faɗi irin nauyin azabar da take ji ba za ta iya. Haka take tafe ranta na hayakin bakin ciki har ta shiga gidan Alima ko za ta sama wa kanta mafita. Tana isa gidan, ɗakinta ta faɗa kai tsaye, bakinta na faɗar "Alima, Alima", har ta karasa ciki bata amsa kiran ba. Hannu ta ɗora a ka ta zunduma ihu mai jiga ta ɗan adam. Jikinta ya fara kyarma, wanda ba komai ya jawo haka face tozali da ta yi da Alima kwance cikin jini, an mata yanka mafi muni da tozarci a rayuwa. Farjinta ne aka zazzage ta ƙarfin bala'i, aka cire mata mamanta, wanda ko ba a ce ma ba ka san da yatsu aka cire mata su. Mazaunanta na baya an cire rabi, an cire mata kunne ɗaya, sannan aka tusa wasu layu a duburarta. Gaskiya Halima ta ji zafin mutuwa ba kaɗan ba. Hujera ta zauna dirshan, babu abin da ya faɗo mata a rai sai lokacin da ta zazzage farjin wata gawa a cikin wata makabarta, wanda har mai gadi ya yi mata wa'azi ta ce masa idan annobar ta zo kanta ya kare kansa. Ta sake kallon farjin ƙawarta Halima. Tabbas yadda ta yi wa wannan gawar haka aka yi wa Halima.
Nan ta sake kurma ihu a karo na biyu tare da faɗar, "Allah na tuba, Allah ka agaje ni." Na mutane suka shigo da gudu, amma can kowa ya tsaya, sannan suka ce kaɗan ma ta gani. Ai wanda ya ce tukunyar wani ba za ta tafasa ba, hakika ta sa ko zafi ba za ta yi ba. Suka juya suka fita abinsu. Ƙarshen tashin hankali na Hujera ya tashi, da ƙyar ta buɗe baki ta ce, "Na zalunci kaina, ina zan samu mafita? Wayyo, wayyo Allah na." Abin da ke faɗa kenan saboda tsabar kuka. Haka har sulasainin dare ya kama Hujera na kuka mai cin zuciya, wanda bata san ma irin bala'in da take ji ba. Har daidai wannan lokacin gani take yi ƙawarta za ta farka. Gidan su Halima kuwa an yi an yi mahaifinta ya ce ba zai yi wa kafira sallah ba, kuma duk jininsa idan ya yi wa Halima sallah to bai yafe ba. Da ƙyar dai ya bar kaninta Hamza da mai gadi su je su turbuɗe ta. Haka suka shigo suka samu Hujera ta yi ɗaiɗai, sai faman kuka take yi har leɓanta na neman zazzagowa. Hamza kam ko kallon ta bai yi ba. Na suka haƙa rami irin wanda ake saka jaki idan ya mutu. Suka ɗauko Halima a gaban idon Hujera za su saka ta a rami, amma ta riƙe. Amma maimakon rarrashi ya kalli Hujera ya bata wani bala'in naushi mai gigitar da rayuwa, sannan suka turbuɗe Halima suka fita abinsu. Haka Hujera ta yi zaune tana kuka sai tuba take yi, domin tana jin tsoro kar a yi mata irin yadda aka yi wa Halima. Haka ta sake tunano lokutan baya inda Halima ke mata kirari da Hujera mai duniya, baki sallah, baki salati, baki cin abin mai sallah, ubangijinki arnan jeji. Nan ta sake kecewa da kuka, ta gurfana ta haɗe hannu biyu ta ce, "Astaghfirullah, wayyo Allah ka agaje ni, na tuba, ba zan ƙara ba." Dariyar Bahum ta ji ta cika mata kunne, sai dai ba ta ganin sa. Zumbur ta miƙe ta fara ketawa da gudu saboda a tunaninta shine yayi wa Halima haka. Gudu take sosai amma ba ta gani, ji take yi kamar ana mai da ita baya da ƙarfin gaske. Dan take cewa jama'a, "Dan Allah ku taimake ni, taimako jama'a." Da ƙyar ta isa gida, tana zuwa ta ɗauki buta ta yi alwala, ta kabbara sallah. Yamma ta kalla domin kwata-kwata ita bata ma san ina gabas ɗin take ba. Zuciyarta sai kwankwatsa take kamar ta tsaga ƙirjinta ta faɗo ƙasa. Raka'ar farko Hujera ta kwarara ihu, ta rantsa idanuwanta sakamakon wani baƙin shaiɗani da ya yi mata tsaye a gaban sallah. Idanuwansa jajir manya-manya, hakoransa ruɗu-ruɗu, gashi iyakar ganinta ba ta ganin komai sai gashi. Kuka take yi sosai, tsoro ya auri zuciyarta, domin kayan jikinta ma tsoro suke bata. Bayan sati 2, Yarima Ubaid cikin iyawar Allah ya shiga birnin da masarautar sa Annur take. Ya rame, ya yi baki sosai, idanuwansa sun ƙara zurfi sosai. Zaune yake yana kuka cikin zafin rana mai jiga ta bayan Allah, wanda zafin ranar ba komai ba ne cikin nau'in azabar da ya sha yayin tahowarsa birnin. Kasancewar ya haɗu da manyan bala'o'i a tafiyarsa, wanda babu ko shakka ya fidda rai zai samu jina. Hankali ya kai dubansa ga kafarsa wanda yatsansa ya cire lokacin ta biyo shi a jeji. Ya dafe kai da ƙyar ya ce, "Ka yi haƙuri Ubaidullahi, saura ƙiris." Ya sake kai kallonsa hanyar gabas, ya fitar da wata siririyar takarda ya karanta. Zumbur ya miƙe ya damfafi wata doguwar hanya, tafe yake yana duba takardar wanda a zahiri ita ce ta zame masa 'yar jagora. A cikin masarautar Sanur kuwa tuna aka shirya wa zuwan Ubaidullahi, domin tun fitowarsa gida suka shirya tsaf, wanda planning ɗinsu ran Ubaid ba a bakin koma, an shirya har da aljanun haske su yaƙe shi. Yanzu kuma an canja, an ci aljanu mata ma kawai sun ishe shi. Ita ko Banuja kwance take ba ta da lafiya tun ranar da Hujera ta ambaci sunan Allah, kanta ke mata wani irin azababban ciwo. Sai dai ta dafe kanta kawai amma ba ta iya magana. Ga wani kuka da take yi babu gaira babu dalili. Ashna ta yi magiyar har ta gaji, amma mamanta ta ki buɗe baki ta faɗa mata komai. Hakan yasa ita ma take taya ta kukan wasu lokutan. Duk da ita a ganin ta hauka ne ke sa maman nata kuka. Sai dai ita Banuja tana dafe kanta sakamakon rayuwarta ta baya da ke mata gezau. Duk da cewar har yanzu bata wani fahimci komai ba. Kana zuciyarta tambayar ta take yi me ta zo yi a nan, amma bata da wata amsa. Ita kanta ta kasa fahimtar kanta, ballantana ta ba wa zuciyarta amsa. Ubaid kuwa haka yake tafiya yana duba takardar nan da ke masa jagora har ya isa wani makeken gulbi mai ruwa masu launin fari mai haske. Cak ya ja ya tsaya. Wangame baki ya yi domin ya yi amanna wutsiyar raƙumi ta yi nesa da ƙasa. Haka ya tsaya yana nazarin ruwan. Ya ƙara duba takardarsa a fili ya ce, "Hakika nan ne." Gabansa ne ya yi mummunan faɗuwa amma fuskarsa na murmushi. Wata addu'a ya yi ya jefa a ruwan. Kamar a sama makeken gida ya bayyana idansa. Ya haɗiye yawu tare da murtsaka idanuwansa. Sai tsallake-tsallake yake yi duk da cewa shi ɗan sarauta ne, amma ya gane ƙaryar mulki suke yi ga inda ake yin sa. Ya daɗe a tsaye tamkar allo yana murmushin jin daɗi. Can kuma ya sauya cikin murɗaɗɗen yanayi da ya tuna ƙalubalen da ke gabansa, da ƙwarin gwiwarsa ya darfafi masarautar, amma ga mamakinsa Babu wanda ya dakatar da shi kamar yadda yake tsammani. Sai da ya kai tsakiyar gidan sannan ya hango wata tsohuwa duke har da kusumbinta ta faɗi ƙasa tana faman wat. Cikin zafin nama ya isa gare ta, ya tada ita ya ce, "Sannu kaka, yau waje kana, na gode kaji." Murmushi yayi sosai tare da cewa, "Babu komai kaka, baki ji ciwo ba dai ko?" Cikin muryar tsufa ta ce, "Eh jikana, ban ji ba. Ina zaka je ne in taimake ka kamar yadda ka taimake ni?" Babu shayin komai ya labarta mata komai. Ta ce, "Mu je na bi da kai ta bayan gida, domin wallahi Sarki Sulaiman mahaifin Annur ba shi da tausayi, zai sa a tsige ka idan ya ji labarin ka shigo masarautar nan." Cike da ladabi Ubaidullah ya ce, "To kaka, na gode da taimako." Ta yi gaba ya bi bayanta da tausayinta a ransa, wanda har yake ayyana wa kansa ashe jinin na tsufa su ma. Ba shi da amsa, dole ya ci gaba da banta. Suna hira tamkar sun saba, tana labarta masa kaidin sarki, wato mahaifin Yarima Annur. Har suka yi tafiya mai nisan zango, za su shiga wani lungu Ubaid ya ja ya tsaya. Da yanayin mamaki ita ma tsohuwar ta tsaya. Cikin muryar tsufa ta ce, "Me ya faru ka ja ka tsaya jikana?" A sanye ya ce, "Babu komai kaka." Hannunsa ta riƙe ta ce, "Mu je to." Ya girgiza kansa alamun a'a. Ta yi juyin duniya ya ce ba zai bi ta ba. Yana mata wani kallo na rashin yarda. Da ta yi ta yi da shi ya ƙi, sai kawai ta kyalkyala wata irin dariya har tana tafa hannu. Ya ɗan ja da baya kaɗan tare da jan a'uziya. Ta ɗago kai cikin kyakkyawar shiga mai ɗaukar hankalin lafiyayyen namiji. Doguwa ce sosai, tana da masifaffen kyau, hannayenta da irin makaman yaƙi masu kaifi da tsinin gaske. Yawo ya haɗiye tare da buɗe ƙafafu ya yi tsayin jaruman maza. Suka hau kallon juna, can cikin ƙaraji ta ce, "Ka kawo kanka gidan da zaka mutu Ubaidullahi. Babu wata rai da za ta zo mana, mutum ce ko dabba ce ko kuwa aljana ce, face ta zama gawa." Tana gama faɗin haka kuma a cikin wani salo ta yi guda ta tashi sama tamkar tsuntsuwa, kafin kuma ya saita kansa ta kawo masa wani mugun sara a kafaɗa. Cikin bala'in zafin nama ya kauce tare da zare nashi takobin. Kallonsa kawai take yi, ganin ya kauce wa farmakin da ta kawo masa ta ja da baya baya kamar taku 10 kowannensu ya sheko da mugun nufi a zuciyarsa. Sama ta sake yi ta kawo masa baya, ya ce, "Wayyo Allah ka taimake ni." Na suka hargitse da wani azababban faɗa, baka jin kukan komai sai takobi da jini tuwa yana kwarara tamkar an yanka rago. Da azaba ta yi azaba, Ubaidullahi bai sa takobinsa ya bar hannunsa ba, ya kwarara wani ihu ya faɗi ƙasa. Idanuwansa a limshe, ita ko sai dariya take yi masa tana ce masa, "Sai dai uwarka ta haifi wani, amma ba kai ba." Banuja da gudu ta fito ta yi inda ta ji ihun. Ashna ta biyo bayanta tana faɗin, "Mamana, mamana," amma ina ta tafi, bata zame ko ina ba sai inda Ubaidullahi ke kwance cikin jini. Rungume shi ta yi cikin jinin, ya ɗaga mata hannu da ƙyar ya ce, "Mama," tare da ɗaukewa. Jikinta ya ɗauki rawa ta ce, "Ɗana." Duk ta rasa inda ta san shi. Ta kwance ɗan kwalanta ta ɗaure masa gefen zuciyarsa da ya fi ko'ina aman jini. Ashna da ƙyar ta ƙaraso ita ma tana kallon sa, ta ji wani irin tashin hankali, domin haƙiƙa wannan fuskar ita ce ke zuwar mata tana cewa, "Jina, na karɓi shahadar sanki," sai dai ita ba ta sauraron sa. Ta dafe kai, komai ya dinga dawo mata sabo da kuma soyayyarta da Mahasin. Cikin tashin hankali ta ce, "A'a, kar ka bayyana gare ni, kai ma jinin Hujera ne, dan Allah ka tafi." Wata kafarar zabura Banuja ta yi ta kalli Ashna ta nuna ta da yatsa, bakinta na karkarwa ta ce, "Ke ma ƴata kin san Hujera ne?" Kanta da jikinta na rawa ta ce, "Tabbas na san ta mama, ita ce matar da ta bani gasasshen dutse a tafin hannuna, ta yanka min kazar wahala da ni da ɗan uwana Jadwal." Kai Banuja ta dafe ta ce, "Wayyo Allah na, ina ɗana Asir, ina Ashna, ina mijina Junaid, me yasa na san ki Hujera?" Cak komai ya ɗauke wa Ashna. Tsayin lokaci ta ƙara kallon Banuja cikin sarƙewar murya ta nuna ta da yatsa ta ce, "Maman Ashna." Shiru Banuja ta yi, ta tsaida da kalamanta ta ce, "Wace ce ke? Ina kika sanni? Ke ma a social media kika sanni ne?" Kai ta girgiza tare da yi wa Banuja wata irin runguma cikin kuka ta ce, "Sunana Ashna, ya ta uku ga Banuja, ina da yayyu biyu, Asir da kuma Jadwal." Hawaye ne suka buɗe wa Banuja, ta ƙara tallafo fuskar Ashna. Suka yi wa kansu kallon ƙurilla. Shiru ne ya ratsa na daƙiƙu 17, sannan Banuja ta ce, "To amma ni menene ya faru da rayuwata? Me yasa na zo nan? Me na zo yi nan? Kuma me ya kawo ni nan ɗin?" Sun koyar da kai ta yi ƙasa ta ce, "Ke ban san me ya kawo ki ba, amma ni Annur ne ya taimake ni bayan sun kashe min ɗan uwana jigona, wanda shi nake kira uwa kuma nake kira uba. Wane ne shi ɗan uwan naki Ashna?" Cikin firgici ta yi tambayar.
Kallon Banuja ta yi ido cikin ido bayan siraran hawaye sun bi fatar fuskarta. Cikin nutsuwa ta fara labarta mata wane ne dan uwan nata da irin rayuwar da suka fuskanta bayan ta haukace saboda ta'addancin da ta aikata har zuwa ƙarshe. Annur yana tsaye yana shafar hawaye yayin da Banuja ta dinga birgima a ƙasa tana roƙon Rabul Izzati da ya zare mata ruhi daga gangar jikinta. Na aka yaɗo mata dangantakarta da ta Hujera da irin alaƙar da ke tsakaninsu da zumuncinsu da yadda ya assasu sanadin social media. Ta tuno iya abin da ta sani tsakaninta da mijinta Junaid. Ta tuno lokacin da Zahida ke kiran sunanta a ranar ɗaurin auren Junaid. Wai ashe ƙawarta Hujera Zahida ta tirsasawa ya aura. Dafe kai ta yi ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un tare da kurma wani uban ihu. Nan ta jawo wuƙa za ta daɓa wa zuciyarta. Annur ya yi wuf ya ƙwace wuƙar. Ashna ta riƙe ta gamgam tana jijjiga ta. Da ƙarfin gaske ta fusge ta ce wallahi yau sai na mutu. Menene amfanin rayuwar Banuja a duniya bayan na fi kusanci da ƙauna a gare ta? Bayan mafi kusanci da ƙauna a gare ta sun lalata ta. Sanadinsu na rasa ‘'ya'yana biyu da mahaifina. Kanta ya sake juyewa. Ta kece da wani irin kuka mai jiga ta zuciya. Ta ce Allah ka yi min gaggawar isa ga rayuka guda biyu, Hujera da kuma Junaid. Allah kar ka bar su su huta bisa yaudara da cin amana da suka yi min ni da ‘'ya'yana. Don Allah ku sake ni na mutu. Junaid, ka ci amana ta, ka ci amanar bayana. Allah zai saka min. Me yasa wannan bakin labari ya riski kunnuwana? Me yasa? Me yasa? Hujera na bai. Ganin Banuja na neman zaucewa yasa aka kira aljanu suka yi mata allura. Daga bisani kuma Nur ya ce a ɗauki Ubaidullahi a yi masa magani. Ashna duk ta ce wani sabon tashin hankali kenan. Shin da gaske Banuja ba asiri ta ya dawo kanta ba kuwa? Menene gaskiyar lamarin azabar da suka sha a baya? Tunda kullum jadwal gaya mata yake yi abin da uwarsa ta yi ne suke girba. Shin ko dai mafarki ne take yi? Ta tambayi kanta. Duban ta Nur yayi kasancewar maganganun da take yi a zuci sun fito sarari ba tare da ta sani ba. Cikin rauni ya ce zaɓin raina, ba mafarki kike ba, wani al'amari ne yake faruwa. Dubansa ta yi kafin ta yi magana daga sama suka ji Banuja na ihun sai ta mutu. Da gudu suka shiga ɗakin. Ashna ta rungume ta, ta haɗa bakinta da nata can ta ce mama na, idan kika mutu wurin wa zaki bar ni? Ke kaɗai kika rage min. Kuma sai da na fuskanci darasin duniya sannan Allah ya haɗa mu. Shin ba za ki gode wa Allah ba bisa rahamar da ya yi mana na arzikin haɗuwa? Ya baki hankali bayan shuɗewar shekaru 14. Mama na, kar ki kasance mai butulci ga Allah akan ni'imominsa. Duban ‘yarta ta yi gefen kanta na wani cikar ciwo ta ce ban butulce wa ni'imar Allah ba Ashna. Ina takaici da dana sanin Hujera a rayuwata. Matar da komai girman sirri bana ɓoye mata shi. Ina baƙin cikin tarayya da azzalumin miji tamkar mahaifinku. Ashe zan iya rasa hankali na Junaidu ya bar ni bayan nuna min yake aurensa Zahida ce ta saka shi? Ashna, ashe Junaidu zai iya tarayya da ƙawata a matsayin matar aurensa? Ashe Junaidu zai iya wulaƙanta bayana saboda zaƙin aure? Jin ‘yarta bata bata amsa ba ta girgiza kai. Muryarta bata fita ta ce ki haƙuri Ashna, hankalina ba zai iya ɗauka ba domin yau na haɗu da baƙin labarin da mutanen duniya ke ɗaga hannu suna roƙon Allah ya tsare su da mugun ji. Ki bar ni na mutu Ashna, idan kuwa ba haka ba ki roƙi Allah ya maida ni mahaukaciya cibiran kamar yadda ya rufa min asiri shekaru 14 bana tuna komai. Idan ya bar ni da hankali wallahi zan iya poisoning kaina da hannuna. Dan Allah Ashna, dan Allah. Annur jikinsa yayi sanyi kalau ganin yadda mamansa ke kuka. Ya dafa kafaɗar ta yace haƙuri zaki, rashin sani ya fi dare duhu mama. Junaidu na can yana fama da ciwon zuciya, baya gane komai, haka baya fahimtar komai. Kunnuwanta ta dafe duka biyu ta ce, ba na son jin labarin Junaidu, mutumin da na nuna wa ƙauna ya yi min zamba cikin aminci, wallahi ba na son ji. Kuka Nur ya sa ya ce, mama, ki saurare ni, ni ba mutum ba ne tamkar yadda kike tsammani, ni aljani ne masoyin diyarki, wacce kika haifa a ranar Alhamis a Jaiz Hospital bayan kin sha doguwar wahala. Ni kuma na karɓi shahadar santa, tunda na tsince ki na san ke wace ce, na kuma san halin da kike ciki. Haka lokacin da Hujera ta tura a kawo mata Ashna, ni na tsayar da ita na kawo ta nan. Ni na san ke da ita uwa da ya ce, amma na bar ku har Allah ya sa ku gane juna, domin na tabbatar komai nisan jifa ƙasa zai faɗo. Ganin basu yadda da shi ba, yayi wata irin girgiza ya ɓace musu gaba ɗaya. Baya suka je a cikin yanayin tsoro da kukan gaske. Bai bayyana ba ya ce, kar ku ji tsoro, Fata na ku saurare ni dan girman Allah. Shiru suka yi tamkar babu su a gurin. Ya ja kuka ya ce, Allah sarki Junaidu bai san komai ba, duk duniya ba shi da abin so da tausayi kamar Banuja da kuma 'ya'yanta. Amma ke Banuja, ke ce kika kalato kaddarar ki da kanki a social media. Ya sauke goron numfashi sannan ya bawa Banuja da 'yarta labarin komai da ya faru har zuwa mutuwar da Junaidu yayi ya dawo. Kana ya karkare musu labarin da cewa a yanzu haka Jadwal shi ke jinyar Junaidu. Ashna cikin wata irin murya ta ce, dan Allah ka kai mu mu ga danginmu. Wayyo Allah, alhamdulillah, yaya Jadwal, gani nan zuwa gare ka. Banuja daskarewa ta yi a tsaye, kuka sam ya ki ɗauke mata. Duk labarin da Annur ya bayar ta san da faruwar wani amma bata san da wani ba. Ta daɗe tamkar bishiya sannan ta ce, Allah ka raba mu da sharrin ƙawayen media. Annur, ka yi gaggawar kai ni in ga mijina da ɗana. Bayyana ya yawa zan kai ku amma da sharaɗi. Tare suka haɗa baki wajen cewa ka faɗa mana ko menene za mu aikata maka. Ya ce kun yi alkawari Allah ya zama shaida? Suka ce eh. Ya ce Ashna za ta aure ni. Kafin su ce wani abu muryar Ubaidullahi suka ji yana ɗingishi ya ce ta yaya za ta aure ka Yarima Annur? Ƙarfe min baki Ubaidullah ya nuna shi da yatsa. Allah ya huci zuciyarka Yarima, na faɗa ne ba da wata manufa ba, amma duk da haka ina roƙon ka dan Allah, tunda kai musulmi ne kar ka yi son zuciya ka tirsasa mata abin da bai kasance wajibinta ba. Shiru Annur yayi. Banuja ta haɗe hannuwa ta durƙusa akan gwiwoyinta ta ce, ka yi mana halacci a rayuwa Annur, ka nuna mana soyayya yadda ba zan manta da kai ba har abada. Amma dan Allah ka janye ƙudurinka na auren Ashna, tunda dai Allah bai halatta hakan ba. Ta ɗan ja kuka sannan ta ce, ka tausaya mana, ka dubi shekaru 14 da suka gabata a gare mu a baya. Kawai da kai yayi ya ce, zan janye, amma kai ma Ubaidullah wajibi ne ka janye ta auri wani mijin ba kai ba. Idansa ne suka sirnano masa da hawaye. Bakinsa na rawa ya ce, zan sadaukar da farin ciki na na dawwama cikin kunci har abadan duniya domin hankalin Jina ya kwanta. Don haka ni Ubaidullahi Nurul Absar na rantse da Allah na sadaukar da farin ciki na domin kwanciyar hankalin masoyiyata, na fasa aurenta. Sannan na jera wannan ababin ba matata bace ita tun farko. Shiru Annur ya ɗanyi ya ce shikenan, kuma ka riƙe wannan a ranka Ubaidu, ko da wasa ka sake ayyana Ashna da sunan aure sai na zamar maka annoba. Sannan baka buƙatar dogon bayani, kai shaida ne, faɗa da aljani ka san babu daɗi. Mai sauraro, da fatan za a yi farin ciki saffa-saffa. Na san yau kukan da wasu za su yi ba na baƙin ciki ba ne, na murnar haɗuwar Ashna da kuma mahaifiyarta Banuja ne. Ku biyo ma shirin na gaba domin jin yadda za ta ci gaba da kasancewa.